Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na huɗu. Ku dakata, ba hayaniya ce ta tara mu ba. Ba kwa tunanin ihun nan da kuke yi mata ba zai sa ta faɗa mana gaskiya ba? A hankali ya kamata ku bi ta. Idan kuka yi la'akari da komai ya faru muƙaddari ne. Amma yaya ya za a yi? A'a Lawan, ba yanzu ba. Ka bari mu daidaita matsalar a hankali. Khadija, faɗa min waye ya yi miki ciki? Ido duk a kanta, ana sauraron amsar ta. Karim ji yayi bugun zuciyarsa ya tsananta. Addu'a ya soma karantowa don kawar da shaiɗan tare da ƙudurtawa babu abin da zai same sa sai alkhairi. Ina jin ki Azizat, ki faɗa min. Baba, wai ni cikin nan na ga a jikina yake. To wai me damuwar ku? Bata ankara ba ta ji saukar duka, ganin Ummi ce ta fara ƙoƙarin ramawa. Karim ne ya yi mata wani kallo, tuni ta ji 'ya'yan cikinta na kaɗawa. Habiba, je ki samu wuri, ku bar komai a hannuna. Aziza, za ki faɗa min ko sai na saka an yi miki duka? Baba, na ce muku na Karim ne. Kun ƙi ku yadda, to ya kuke so na yi? In dai haka ne, a je asibiti a yi gwaji ko kuma a kira Malam Liman ya rantsar da mu da Kur'ani. In dai ni na mata ciki, la'antar Allah ta tabbata a kaina. Idan kuma nema na take da sharri, Allah ya bi min haƙƙina. Hakan ya yi daidai, in ji Abi. Zaro ido Aziza ta fara, duk shashancinta ta san girman Ƙur'ani. Kowa ya lura da rashin gaskiyar da ke tattare da ita. Ni fa ba za ku ɗaura min masifa ba. Ba Karim ne ya yi min ciki ba. Masoyina abin alfahari na ne ya yi min. Kuma ko bayan raina zan yi alfahari domin shi na fara mallakawa jiki da zuciyata. To alhamdulillah, yaya ka gani ko? Khadija, ki fitar min a gida, bana so na ƙara ganin ko da inuwar ki ce kusa da ni. Ko mutuwa na yi, ban yadda ki zo kan gawata ba. Cikin muryar kuka Abi ya faɗa. Rabon da su ga Abi cikin wannan yanayi an jima, shi yasa ba wanda ya yi ƙoƙarin dakatar da shi. Allah na gode maka da ka cire ni cikin wannan zargi, in ji Karim yana share hawayensa, zuciyarsa cike da tausayin Abi. Sai me? Yanzu ne nake tashe. Ba zai yiwu ka gurɓata min rayuwa ba. Ka sani, a person whose his age is above 18 has a right to do whatever he wants. Saboda haka, babu abin da ya dame ni idan ka mutu, ina maka fatan alkhairi. Umma ta gaida Asha. Gidanka kuma ko baka ce na bari ba zan bari. Kai kuma Karim kake kowa? Ba wai ka tsallake wannan tarkon ba. Na gaba na zuwa. Rijiya ce mai zarfi wanda na tabbata idan ka faɗa ba za ka taɓa iya fitowa ba. Ni kaɗai ke da damar cire ka idan na ga dama. Ta ƙarashe da ‘yar dariya. Me za ki iya yi masa? Tir da irin wannan rayuwa taki. Baki ne kaɗai ba zan yi miki ba, amma ki sani ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba. Sosai Ummi ke kuka yadda take magana cike da ɓacin rai. Idan ke ce mai ba da jin daɗin rayuwar, ki hana ni. Na ce ki hana ni, in ji Azizat. Ƙoƙarin tashi Karim ya soma don ɗaukar mataki, lura da hakan ne ya sa ta fice a guje, har yanzu bata bar rashin kunyar ba. Stations ta nufa direct, cikin rashin sa'a ta tarar da DPO baya nan. Bata kula su ba, ta kusa hanyar da take tunanin zai sada ta da ofis na DPO, ya shawo gabanta cikin hanzari yana tambayar, lafiya zaki shiga ciki kai tsaye ba tare da an baki izini ba? Ɗan ƙaramin tsaki ta ja gami da cewa, oganka nake nema ba kai ba. Oga kuma, kina nufin DPO? Baiwar Allah, wani irin ƙara ne da lalle sai DPO zaki faɗawa? Ɗayan police ɗin ya kuma jefo mata tambaya. Ni dai shi nake nema, kuma zan iya jiransa ko zuwa gobe ne. Ok, amma fa ki sani wallahi da kanki zaki nadamar jiran DPO. Gwara ma ki faɗa mana, ba za mu taɓa rasa hanyar taimako ba. Tunda ka matsa bari na faɗa maka. Ƙara na kawo, ina so na shigar da wasu kotu, ya zan yi? Don Allah, Audu ka ji kan ɗan ƙaramin kes ɗin nan shine sai ta jira DPO. Kawo wani abu kafin mu ci gaba da magana. Ban fito da kuɗi ba yallaɓai, amma na maka alƙawarin in dai na yi nasara zan baka kuɗinka. Kin yi alƙawari? Ƙwarai kuwa, ta amsa da sauri. Bayanin yadda kes ɗin nata ta masa ya rubuta tare da cewa ta tafi kawai, zai sanar da ita ranar shiga kotu. Cikin kwana 2 komai ya kankama. Abi da Ummi na kwance ba su jin daɗi har yanzu suka jiyo sallamar baƙo.
Karim ne ya fito domin duba wanda ke sallama, hannu ya fara miƙa masa suka yi gaisuwa, wata takarda suka miƙa masa bai buɗe ba sai da ya shiga cikin gida. Karim, baƙi aka yi ne? Eh Abi, amma sun tafi. Allah dai ya sa alkhairi ne. Kai suke nema kowa? Shiru Karim ya yi, idonsa na kan takardar, tunaninsa bai wuce ta ya zai fara wa Abi bayanin sammaci ne daga kotu ba. Ɗana, kada ka ɓoye mana abin da ke shirin faruwa. Allah ke tsara komai. Duk abin da ya faru da bawa, idan ya yi haƙuri Allah zai musanya masa da alkhairinsa tare da basa ladan haƙuri da juriya da ya yi. Haka ne Ummi, ba wai faɗa muku ne ban so ba, sai dai gudun yadda za ku ɗau al'amarin. Don Allah kada ku ɗaga hankalinku, in dai kuna tare da ni komai zai zo da sauƙi. Insha Allah za mu kasance masu haƙuri da duk abin da kunnuwanmu suka jiyo mana. Suka faɗa tare. Numfashi ya sauke a hankali ya furta, sammaci ne daga kotu. Kallon juna Abi da Ummi suka yi cikin mamaki suke haɗa baki wurin cewa, sammaci da ɗan ƙarfi. Ƙwarai Abi, amma insha Allah komai zai zo da sauƙi saboda wacce ta yi ƙaran ba cikakken hankali ne da ita ba. Yana faɗan hakan suka tabbatar Azizat ce. Shiru suka yi, ya ci gaba da kwantar musu da hankali gudun kan rashin lafiyarsu ta tashi. Ta ɓangaren Ƙudrat kuwa cikin ƙunci da tashin hankali take, ba ta da aikin yi banda kuka gami da baƙin cikin sharrin da 'yar uwarta ta yi mata. Ta wani ɓangaren kuwa har da haushin kanta na amincewa da laifin da ba nata ba da ta yi. Jigum ta yi a kan stool da ke ɗakinta, tunanin duniya duk ya ishe ta. Ringing na wayarta ne ya dawo da ita cikin hayyacinta, da gaggawa ta ɗauka, sanin mai kiran baya mata da wasa. Kofi, ya faɗa tare da hanging na calling ɗin. Fushin da take bai hana ta yi wa wayar gwalo tare da murguɗa masa baki ba kamar yana kallon ta. Kamar kullum a tsakiyar gado yake yana aiki da system nasa, ita kuma ta rungume sa ta baya sai narke masa take a jiki. Kallo ɗaya ta masa tare da ɗauke kanta, zuciyarta na tsananin bugu. Bata ce komai ba ta ajiye cup ɗin a side drawer, ta juya za ta fita. Muryar shi ta katse ta ta tsaya domin sauraron cewarsa. Baki ga mu biyu ba ne zaki wani kawo guda ɗaya? Za ta yi magana ta ji muryar yarinyar na cewa, a'a ni ba zan sha abin hannun ƙazaman nan ba. Kai ma da kake sha ina tausaya maka ranar da ciwon ciki zai sarƙe ka. Ban ƙara tankawa ba, ta juya za ta wuce, zuciyarta na ƙara jin tsanar Bili fiye da yadda take ƙyamarta. Je ki je ki wanke min toilet as usual, ya faɗa a ɗan gadarance. Hawaye na bin ƙuncinta ta wuce, babu ɓata lokaci ta fito. Har kin gama? Wannan wani irin wanki kika yi? Shiru kamar yadda ta saba. Ta rasa dalilin da ya sa Ammar ke takura mata musamman idan yana tare da Bili. Tsaki ya ja ya ce, Malama wuce don Allah, bana ƙaunar haɗa inuwa da ke. Idan ba son kai kai ɗin da mutum bai kai ba, ina ke ina Ammar. Yarinya na ga take-takenki, gwara ma ki cire rai, don Ammar ba sa'an aurenki ba ne. Kin ji ko? Bili ta faɗa. Ni fa duk hankalina a tashe yake, burina bai wuce na fice a ɗakin ba, don ban damu da zancen Bili ba. Inda sabo na saba. Saka kai na yi na fice da sauri, ina jin shi yana fusgar da iska a bakinsa gami da ɗaukar katifar tashi. A kan gado na faɗa ina sauke numfashi sama-sama, a hankali har nutsuwata ta gama dawowa. Jikina ji na yi bacci na neman ɗauka na, ban bari ba na tashi cikin gaggawa na buga ƙararrawar aiki. Take sauran ma'aikatan suka fito muka wuce kicin haɗa abincin rana, cikin mintuna ƙalilan muka gama. Na ɗauki na Alhaji domin kai masa. Duk da zuciyata ba ta ƙaunar shiga ɗakin Alhaji, amma babu yadda na iya. Ɓata rai na yi ba tare da na buɗe baki sosai ba na yi sallama daidai fitowar shi a toilet ɗaure da towel a ƙugunsa. Sai ƙarami wanda ya yi ɗan kwali da shi. Da sauri na ɗauke kai har ina tuntuɓe na ajiye zan koma. Ƙudrat, na ji ya ambaci sunana da ƙarfi. Ba tare da na juya ba na tsaya, lokacin hankalina ya matuƙar tashi. Zuciyata kuwa bugun tara-tara take. Haba Ƙudrat, ke daga kin shigo ɗakina sam ba kya son zama, sai ka ce cizon ki nake. Ban yi magana ba sai ma tsanar shi da nake ji na ƙaruwa a zuciyata. Murmushi ya ce, yanzu dai ba wannan ba, taho ki shafa min magani a bayana.
Ki ji ni nan, ba wasa nake ba, idan kika sake yau kika gudu wallahi sai na saka an kashe iyayenki, kuma an kashe banza. Don haka tun muna mu biyu ki zo ki abin da na saka ki. Kuka ne ya kubce min, na rasa me zan yi, gashi bana tunanin zan iya juyawa na kalli Alhaji a yanayin da yake ciki, bare har na kai ga shafa masa mai a bayansa. Babu abin da kuka zai miki sai ma ɓata miki lokaci. Zan ƙirga uku, idan har baki juyo ba taki ta ƙare. Ɗaya, biyu, uku. Ƙofar ɗakin aka buɗe, hakan ne yasa bai ƙarasa ƙirgen da yake ba. Cikin i'ina ya ce, waye wannan zai shigo? Haba Abba, yanzu ya dace ka tsaya a gaban yarinya da ɗan ƙaramin towel? Ya Rabbi, Kudirat je ki ɗakin ki maza. Da nauyar ajiyar zuciya na sauƙi da gudu na yi ɗaki na, ina ƙara godewa Allah da kuma Mahfuz da wannan sau biyu yake kuɓutar da ni a hannun abbansa. Da tunanin yadda zan ƙarashe shekara ɗaya cikin ƙalubalen gidan Alhaji Mamu, bacci yayi gaba da ni. Wannan kenan ta ɓangaren Ƙudrat. Kotu cike yake da mutane makil, kowa na tofe Azizat da kalmar Allah ya tsine, yayin da ita kuma fuskarta ko kaɗan bata nuna alamun nadama ko baƙin ciki ba. Shigowar alkali ta sanya kowa kame bakinsa bayan an gabatar da addu'a kamar yadda aka saba. Rajistara ya miƙa ya fara karanto kes ɗin kamar haka. Yau Talata 4 ga watan 8 shekarar 2020. Za mu saurari ƙarar Azizat inda take cewa iyayenta sun kore ta a gida ba tare da ta musu komai ba, tana buƙatar kotu ta bi mata haƙƙinta. Miƙa wa alkali takardar yayi ya koma ya zauna. Suruce-suruce jama'a suka fara, alkali yayi umarni da a yi shiru. Kallon fefa yake ba tare da ya ce komai ba. Bayanan ya ɗan yi rubuce-rubuce kana ya ce, ina lauyan mai ƙara? James ya miƙe tsaye ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana James David, ni ne lauyan mai ƙara. Alƙali ya ƙara da cewa, shin wanda ake ƙara yana da lauya? Abi da Ummi kansu sun kunya da baƙin ciki sun gama lulluɓe su. Karim ne ya ce, ba mu da shi kuma ba mu buƙata ya mai shari'a. Shin kun ji abin da ake ƙarar ku akwai? Karim ne ya miƙe ya ce, ya mai girma mai shari'a, dattijan nan ba su da cikakken lafiyar da za su iya kare kansu akan ƙarar da wannan shashashar 'yar tasu ta kawo. Don haka nake so kotu ta bani dama na tsaya a maimakon su. Jinjina kai alkali ya yi, shi kanshi yana mamakin wace iriyar 'ya ce da za ta shigar da iyayenta kotu. Ya ce kotu ta baka dama. Bayan ya tsaya inda aka tanadar wa mai ƙara da wanda yake ƙara, alƙali ya kuma tambayarsa, me za ka iya cewa game da ƙarar da ake tuhumar iyayenka? Ido ya tsira wa Azizat yana mai baƙin ciki da nadamar haɗa jini da ita ya ce, ya mai shari'a, wannan ƙarar ba ta da asali bare tushe. Tabbas iyayen Azizat sun kore ta a gida amma bisa hujjoji ƙwarara. Azizat ba ta da wani buri wanda ya wuce ta sanya iyayenta cikin ƙunci da baƙin ciki. Rashin kunya da fitsara babu wanda bata yi ba. Har ta kai ga ta yi cikin shege kawai don ta baƙanta wa iyayenta. Bata tsaya a nan ba, ta ce mahaifinta ne ya yi mata ciki. Wannan shine silar kamuwa da hawan jinin iyayenta, har yanzu suna karɓar magani. Duk wani bayani da zan maka ba zai taɓa zayyanu maka ba. Munin halayyar Azizat ta yi tsamari, ta wuce yadda ake zato. Idan shaida kake nema ga 'yan unguwa sun isa su ƙara gamsar da kai. Ya mai shari'a, ina so wannan kotu mai adalci ta kwatanta adalcinta ta yi watsi da wannan ƙarar domin ba ta da asali. A yi shiru, alƙali ya faɗa. Surutun sun fara yawa bayan an nutsu ya ce, shin lauyan mai ƙara yana da ja akan abin da wanda ake ƙara ya faɗa? Miƙewa tsaye James David ya ce, ya mai shari'a, ba ni da ja akan abin da ya ce domin a iya binciken da na yi na gano cewa Azizat ba mutuniyar kirki ba ce. Don haka ni ma ina mai goyon bayan a yi watsi da wannan ƙarar tare da mata hukunci mai tsanani don ya zama izina ga 'yan baya. Ajiyar zuciya Karim ya sauke, ya ji daɗin zancen James. Zare-zaren ido Azizat ta soma gami da nadamar shigar da ƙarar nan. Lura ta yi hankalin jama'a ba a kanta yake ba. Kowa na jajanta wa su Abi. Hanya ta saita ta fice a guje kafin a yi auni ta yi nisa. Biyo ta police suka yi kafin su cin mata ta haye a daidaita, ba su karaya ba suka koma suka ɗauki motarsu. Sai dai kash ba za su iya tantance kalar Napep ɗin ba. Haƙuri Abi ya ba su ya ce a barta duniya kaɗai ta isa ta isar mata.
Bayan ta isa gidan Abdul ta ba sa labarin abin da ya faru, ya ce, "Wannan labarin ba ta yi min daɗi ba, amma abin da nake so da ke yanzu shine mu bar batun su Abi, da Karim za mu fara." Karim kuma? Dama ka san sa ne? Amma me ke tsakaninku haka? Ina nufin me ya maka kake son ganin bayansa? Cikin rashin fahimta take yi masa tambayar. Wannan labari ne mai tsawo, zan baki bayan kin cika min aikina. Kuma ki sani rashin cika aikin nan daidai yake da fasa auren ki dan ba zan iya ba. Shikenan Abdul, in dai Karim ne kamar an shafe labarinsa akan ka. Babu abin da ba zan iya ba. Murmushi ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali yana raɗa mata yadda za su ɓullo wa Karim. Bugun ƙofa yake sosai babu ƙaƙƙautawa. Bai yi gaggawar buɗewa ba domin sanin Karim ne, sai da Aziza ta ɓuya kafin ya buɗe masa. Zube ya yi kan kujera tare da dafe kansa da hannu bibbiyu bayan ya shigo. Kallonsa ya cike da tsana a cikin zuciya yayin da yake nuna tsantsar ƙauna a fuska. Murmushi ya ƙasa-ƙasa wanda ba kowa ne zai iya lura da murmushin ba ya ce, "Ba haka na saba ganin fuskar ka ba abokina." Ba za ka taɓa ganewa ba Abdul, dole ce ta sanya na saɓa fuskar da ba tawa ba. Me yasa ba zan gane ba in dai kai min yadda zan fahimta? Ka manta yanzu fa matsalar ka tawa ce, ko dan ka ga taka matsalar ta gushe shi yasa? Ko kusa. Kawai ina jin jimami ne game da rayuwar Azizat. Na rasa me ke damunta. Ina kokonto anya lafiyarta? Ikon Allah. Me kuma ta sake yi? Kai wannan yarinya ba 'yar arziki ba ce. Sai ka ce ɗiyar Allah ba mu? Kai ma dai ka faɗa. Wanne irin tsantsar jahilci ne zai sanya yaro ya shigar iyayensa kotu? Kai subhanallah. Inna lillahi. Har rashin ɗa'ar tata ta kai ga kai iyayenta kotu? Tur da irin wannan haihuwar, Allah ya shirye ta in dai mai shiryuwa ce. Amin in dai hakan ne. Yanzu dai ba wannan ba. Alhaji Dagash ya nemi na kawo masa takarduna. Ya faɗa yana murmushi. Na shiga uku. Alhaji Dagash ɗin da nake ji ana maganarsa a gari? A rai ya faɗa, a zahiri kuma ya ce, "You mean Dagash Industries Limited? Wow! I'm more than happy abokina. Na gode. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Alhaji baya ɗaukar ma'aikata in dai ba ɗan local government nasa ba. Shin ya kake ganin ya kamata a yi tunda ƙaramar hukumar mu ta bambanta? Idan baka faɗa masa ba ta ya zai sani? Sha'anin amana Abdul. Ya yarda da ni sosai, bai kamata na ki faɗa masa ba. A tunanina gwara na faɗa idan zai iya ɗauka na a haka fine. Cool Abdul. Shekara nawa muna zaune babu aiki. Dare ɗaya Allah ya kawo shine kake so ka mana baƙin ciki? Ba haka ba ne. Ina look abokina. Wannan fa dama ce ta same mu, ba kai kaɗai ba har ni. Bai kamata mu yi wasa da ita ba. Alhaji ya amince da kai sosai wanda na tabbata ba zai yi wani bincike ba. Ka manta sadaukar da rai da kai a baya sabida shi? Ai wannan ma kaɗai ya isa. Haka ne kuma ta wani ɓangaren. Gaskiya time ɗin Karim na yi matuƙar mamakin ka abu. Please Abdul, bana so ka daina tuna min wannan abin, ya riga da ya wuce. Mu yi focusing kan present ba past tense ba. As you said, but kar ka soma tunanin faɗa wa Alhaji ainihin local government ɗin naka. Jim yayi yana nazarin zancen Abdul, daga bisani ya yanke shawarar kai takardun ba tare da ya faɗa ma Alhajin ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaura hannunsa a kafaɗar Abdul ya ɗan murzawa sannan ya ce, "Zan yi yadda ka ce abokina. Allah ya bar ƙauna. Na gode da kulawarka." Murmushi shi ma ya mar masa ba tare da ya tanka ba. Haramar tafiya Karim ya yi, har bakin ƙofa ya raka sa, sai da ya tabbatar ya ɓace masa da gani kafin ya sanya kwaɗo ya kulle gidan. Zubewa ya yi akan kujera, kanshi ya ɗau zafi, zuciyar shi na ƙuna tsabar baƙin ciki. A wannan lokacin yadda yake ji da za a ba shi damar ɗaukar ran mutum, tabbas na Karim zai bayar, saboda duk duniya babu wanda ya fi tsana kamar Karim. Yana zama da shi ne don ribar kansa, sai kuma plan ɗin da yake shirya masa. Ina raye da rai da lafiya a tare da ni, ba zan taɓa bari Karim ya yi rayuwar farin ciki ba. Ina, ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya Allah, me yasa ka zaɓe shi a kaina? Ya Allah, me yasa ka ɗaga martabarsa fiye da tawa? Alhalin ni na cancanci haka. Kasa ci gaba da sambatu ya saboda kukar da ya ci ƙarfinsa. Zuciyarsa bugu take tamkar ana kiɗa.
Kamar daga nesa take jiyo kuka, a firgice ta fito tana tambayar sa, "Abdul, me ya faru? Dan Allah ka faɗa min me yasa kake kuka, ko dai Karim ne ya ɓata maka rai?" Tana magana tana share masa hawaye, bata yi auni ba ta ji ya ture ta da iya ƙarfinsa. Sosai ta bige ƙafarta, bata damu da ciwon da ta ji ba, ta ƙara isa inda yake. Wani kallo ya mata wanda ya sa 'ya'yan cikin ta kaɗawa, ta nufi hanyar ɗaki babu musu. Ta wuce tana sheƙar kuka. Da ƙyar ta samu ta yi bacci da saƙe-saƙe a ranta. Sky blue shadda ce da kakkiya, ya sha aiki irin ta manya jikinsa, kalar ta fito da cikakkiyar kamalarsa. Ya kuma ƙara haske, chocolate color ɗinsa ta yi kyau sosai. Farin ciki da ya bayyana a fuskarsa ba zai hana gane ɗan ƙaramin damuwa da ke maƙale a fuskarsa ba. Jingina kai ya yi jikin ƙofa yana mai kallon Ummi da ke cin abinci hankali kwance, yayin da Abi ke kwance kan cinyarta jifa-jifa tana saka masa a baki. Hakan ne ya tabbatar masa da sun fara manta damuwarsu. Ɗago kai ta yi ta gansa tsaye, ta sakar masa murmushi, ya mayar mata ba tare da sun ce komai ba. "Ɗana, yaushe ka fito?" "Yanzun nan fitowa ta, Abi." "To yanzu kuma sai ina?" Ummi ta ɗaura da faɗin haka. A taƙaice dai zan iya cewa na samu aiki a wani kamfani. Dama so nake sai komai ya kankama kafin na faɗa muku. To alhamdulillah komai ya shiga hanya. Sai dai ku taya mu da addu'a. Ya ƙarashe maganar tare da sosa ƙeya. "To masha Allah, wannan abu ne mai kyau kuma na farin ciki. Allah ya dafa maka ɗana." "Amin, na gode baba." "Sai kuma a yi riƙo da amana da gaskiya, ka ji? Duk da na tabbata ba za ka taɓa ba mu kunya ba." "Insha Allahu zan kasance ɗan da za ku yi alfahari da shi, Abi. Yauwa ɗan albarka. Mijina na kaina, babu zancen kishiya. 'Yar sa ido bai na yi arba da tashin hankali. Af, kika san ma ko wurin surukar taki zai je yanda ya sha ado haka? Ke dai kawai ki haƙuri, kin tsufa." Dariya suka yi gaba ɗaya banda Ummi da ke cin magani, sai zumburo baki take abin dariya ga wanda ya gani. "Haba amaryata, ke kaɗai ce da ni, tsaleliyar budurwa. Babu wacce za ta yi takara da ke." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin gidan, sanin idan ta cafko sa kayansa zai tashi a aiki. Kof ta wurga masa, sai dai bai same sa ba. Dariya Abi yake yi mata sosai. Gefe tai tana bubbuga ƙafarta tamkar jaririya, ya janyo ta jikinsa yana rarrashinta. Sai shagwaɓa take zuba masa, sai ka ce wasu yara ƙanana. Ni ko na ce tsofi yau an tuno da tsohuwar ƙauna kenan. To masu sauraro, zan dakata a nan, ku tsumaye ni zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.